To gaskiya 'yan Kwankwasiya ina ba su shawara, wallahi da na ce ba zan faɗa ba. Da zan
Kai jama'a, 'yan Kannywood da gaske ba 'yan iska ba ne. Yawwa, da gaske ba 'yan iska ba ne. Yawwa, koyar da tarbiyya suke yi, ko wannan ma da ka gani koyarwa suke yi.
Ta'ala barakatuhu. Ina 'yan Kwankwasiya suke? Wallahi ku gode wa Allah. Wallahi duk wani ɗan Kwankwasiya ya gode wa Allah. Kun san me yasa na ce haka? Da Kwankwaso da Abba Gida Gida ba a taɓa kama su da wani aibu ba. Ba a taɓa kama su da wani laifi ko wani aibu ba da zaka ji ana cewa ai ba masu gaskiya ba ne ko sun aikata wani rashin gaskiya. Wai waɗannan mutanen, wai har aka samu wasu jahilai.
Sako daga al'ummar jihar Kano: ba ma goyon cin hanci, ba ma goyon bayan cin hanci. Portfolio Local Government, Kano State, al'ummar jihar Kano ba su yadda da cin hanci ba. Abba muka zaɓa, Abba muke so, shi muke son a tabbatar mana. Eh, Kano sai Abba. Portfolio Local Government, ga mu nan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Abba muka zaɓa, shi muke son a tabbatar mana. Ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa haramun ne. Eh, gashi nan Portfolio Local Government, jama'a, gashi nan. Wannan haka yake, kuna gani, ba ma goyon bayan zalunci. Portfolio Local Government, jihar Kano, Abba suka zaɓa.
Musu mugunta ne kawai sai mu shiru. Duk wanda za a taimaka su je su yi ƙoƙari a taimake su, saboda wannan dai a haɗa kaya ake yi kawai, ba wani maganar zama, tun da kai ka san wannan abu ba naka ba ne. Taimako ne ka zo ka rusa mutum 360,000 a lokaci ɗaya, ka zo ka rushe kayan su, ka sa a kwashe musu kaya, ka ce kana taimako. Ba zo ɗin taimako ba ne wannan. Ai duk wanda ya zo, duk abin da ya shafi kasuwa, sai ya tsaya dogon tunani akan shi, saboda Kano kasuwa ita ce riƙe arewa, kuma Kano ɗin ita ce kasuwa. Ka zo ka ce za ka taɓa kasuwa a Kano, ka ce ka zo kishin arewa ko kishin Kano, wannan ai ganganci ne ma. Wannan ba duk ba yayin dogon dogon magana, wannan magana ne yanzu akan hukuncin da kotu ta, mun gode ma Allah. Amma idan ka ɗauko wannan mutanen, ai bannar da suka yi mana sai an yi shekara 8 to bi ba gyara wannan bannar ba. Yan kasuwan da aka karya da waɗanda suka mutu da waɗanda sun karya har abada. Fata abin da wannan ya kata wannan kantoman yayi, ai ne aka ce, ai ne aka ce ba za a taɓa shi masa ne aka ce a Kano ba. Mutum 360,000 fa sun rasa jarin su, wasu sun rasa miliyan 5, wani 10, wani 20, wani 30, wani 50. Masu cin 100,000, 50,000 sun rasa. Wannan ai ba karamar banna ba ce. Kafin kai kwabarin wannan bannar, ai ba karamar abu ne. Amma ba ana magana muke ba, ibtila'i ne Allah ya ɗora ma 'yan kasuwa, kuma muna ba da haƙuri. Kuma mun faɗa daman, na ce za mu ba da shawara daga federal gamman Nasiru Gawo ne, dubi Allah, ya dubi Allah, Nasiru Gawo ne taimaka ma 'yan kasuwan nan, a gina musu guraren su, a nemi federal gamman ta taimaka ta sa wani abu a haɗa a dawo musu da dukiyarsu bakin gwargwado don a ci gaba da aikata zaman lafiya a jihar Kano. Zaman lafiyar mu shine kasuwa. Ka zo farkon zuwan ka ka rushe kasuwa, ka sai a zauna lafiya. Wannan muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, wannan abubuwa da aka yi ko kuma wannan hukunci, Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi. Kuma waɗannan mutane waɗanda suke wannan riƙon kantoma, ina ƙara ba su shawara, duk wanda za a taimaka, in ba a taimake ka ba, kawai yanzu kanka ka je a bakin ƙoƙari ne aka ce a taimake ka, rabon ka ne ratsa ka ɗan yi aka ta ka ɗan yi wata 5 ko 6 ko wani abu. Amma dai magana dama wannan na faɗa muku, ni da ban taɓa yadda ba, ban taɓa sawa a raina ba wai wani ya zama gona ba Gawuna ba. Ina godiya, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Subhanallah. Inna lillahi. Asha. Hello?
Hello, Your Excellency, Jafar Jafar ne mai hula.
Ya aka ne?
Anya za a ci gaba da buga jajayen hulunan nan kuwa?
Shi ATM ɗin ta fito ta ce ɗiban mu ake a kai mu hotel a ba mu condom. Ta ce wani ma condom biyu ake bashi. Yar harka ce ba take faɗar wannan ba, ga bidiyon ta na yana yawo.
Asara da tafi asara, idan an fito aiki ku je maza 10 mata 10 a haɗa ku ɗaki ɗaya, a ɗauko kwandom a baki. Uban me za ka yi da kwandom? Muharramar ka ce ni ko kuma muharramar sa ce ita? Za a ɗauki kwandom a haɗa ku a ɗaki ɗaya. Uban da ya ce baya wannan abun a cikin wannan masana'antar, Allah ya tarwatsa uwarsa, saboda an je aiki da ni an bani. Duk wanda ya ragan, Allah ya tsine mai albarka. Wanda kuma bai kashe Amdaz ba, ko wanda bai sa an ɗaure Amdaz ba.
Shida ne a cikin ɗaki, sai a baki har da double, ko za a yi round two, sai a baki ƙwaya biyu biyu, a baku ƙwaya biyu, kowa sai an raba mai a cikin ɗakin. Me yasa za a baka condom? Akan me yasa za a baka condom? Akan me yasa za a haɗa ka ɗaki ɗaya da maza a tushe, wai kuɗi ba za su isa ba ko wani abu? Akan me za a yi wannan? Da izinin Allah Subhanahu wata'ala, wannan cin zarafin da ake wa addinin Musulunci sai ya zo ƙarshe, kuma ƙarshen kowace masifa.
Ta ce kuma maza da mata haka za a haɗa mu a ɗaki ɗaya mu kwanta. Ta ce kuma ana raba mana kwandom. Yar fim ɗin ce ta faɗi. Wani ɗan fim yanzu da safe na gani yana faɗa cewa malamai kar su sa baki, su cire bakinsu akan wannan mas'alar. Wai dan me za su shiga wannan? Wai wannan abin ne da ya shafe su, su 'yan fim. Wai mu je mu koma gefe mai wa'azi, amma batun mu ce wai kaza kaza, wani ya zo ya musu ƙazafi ɗan cikinsu. Abin da Amdaz ya faɗa, Abdullahi Amdaz, ba ƙazafi ya muku ba. Ya ce ana promoting karuwanci. Waye bai san haka ba? Duk Kano, cewa harkar fim tana promoting ɗin karuwanci, waye bai sani ba? Mu muna da 'yan fim ɗin ma da mun yi waya da su, sun gaya mana cewa dalilin da yasa su maza suke cikin talauci shine ba fasikanci suke yi ba, wasu daga cikin mata kuma fasikanci suke, shi yasa suke kuɗi. Me suka kasa? Yarinya ta mai da jirgi kamar hawa keke, har keke ma ya fi mata wahala akan hawa jirgi ta je ta yi abin da za ta yi. Kuma idan kuna wannan maganar, ni a shawara ta ya kamata 'yan fim su ja baki su shiru, su kulle kyakkyawar alaƙa da Allah, su tuba kuma zuwa ga Allah. In ba haka ba, wallahi suna cikin haɗari. Kuma idan aka ce za a yi tone-tonen abubuwan barna tekunku, abin da za a tono ai yana da yawa. Ana da fim ɗin da ta yi fim, ta yi runguma-runguma, bidiyon fa yana nan. To menene abin musu? Ana da wanda an yi kiss da ita, kuma yar Bahaushiya ce, yana nan bai ɓace ba. Akwai waɗanda tarihinsu ya nuna a baya sun yi fasikanci ma da arna, bai ɓace ba. Akwai waɗanda yanzu dukiyar tasu daga cikin matan sun karye, wanda arna ne suka zo suke damfare su, wanda suke gogayya ta irin wannan maɗuɗin tsiyar da su. Akwai wacce ta ayyana wani babba wanda yake ɗan siyasa, shine yake abota da ita, ta nuna saurayinta ne, tare suke asharallansu. Duk akwai wannan rekod ɗin. Menene abun ɓoye-ɓoye? Ni ina da laifi, kai kana da laifi, kowa yana da inda yake kuskure. Ranar da ta bayyana cewa kana da kuskure tsakaninka da Allah, saranda za ka yi ka tuba, sai Allah ya soka, amma ba koma kana musu ba. Sannan shi wannan da ake magana ba bai kama sunan kowa ya ce shi ne yake fasikancin nan ba. Maganar kuma 'yan luwaɗi a cikin harkar fim, duk inda ɗan daudu zai je ya kama tasha, ko ka samu mutum namiji yana masala ɗan daudu, me ake jira kuma? Me ake jira kuma? Ko kun sani namiji ne fa yake mace kwalliya ba a harkar fim fa? Namiji ne zai sa katuwa baliga, ba fa mala'ika Jibrilu ba ne ba, ba Mika'il ba, shine zai wa mace kwalliya, ya shafa mata hoda tsawon lokaci. Ku wa'annan da kuke fitowa kuke cewa harkar ku ce, nisa ba ku hana wannan ba? Nisa ba ku hana wannan ba? Har kuna maganar cewa wai kuna da yara da za su zo kuma isi wa malamai rashin kunya. Allah ya tsine wanda bai fito ya mana rashin kunya ba. In dai akan mu bayyana cewa barnar da take cikin ku ne, wanda zai fito ya mana rashin kunya ko ya zage mu, ai zagi an daɗe ana yi.
Duk matasa masu kishin addini, to ga lokacin da addini yake buƙatar gudunmuwarku da kuma taimakon ku, kuma ku yi amfani da damar ku ku taimaka addini. Da haka kusan wannan ma jihadi za a ce za ku yi. Tun bayan da hukumar Hizba ta kira 'yan Kannywood ta yi zama da su, akwai wani bawan Allah ana ce mara Abdul Amdaz, ya fito ya yi magana mai matuƙar muhimmanci. Wanda tun kafin ya yi wannan magana, ire-irensa mutane 'yan arewa wa'anda suka san addini da wa'anda suka san tarbiyyar al'adar Malam Bahaushe sun fito sun yi maganganu irin wa'annan. Amma shi da ke yana cikin su, cikin ikon Allah, tun da ya maganan nan yana samun ƙalubale da kuma takurawa da sauran abubuwa da waye da waye daga bangarori da yawa. Ɗaya daga cikin abin da ya ban mamaki shine yau ina yawa a Facebook na ga an rubuta cewa wai wani darakta ya kai shi ƙara kotu kawai saboda ya faɗi gaskiya. Maganar da duk wani mai hankali ya yarda cewa eh, irin wayannan maganganun gaskiya ne. To fa ku sani jama'a cewa mutanen nan mu ne muke ba su gudunmawa, don haka ko da laifi suke muna da kamasho. Mu ne muke ɗaukaka su, mu ne muke kai su matsayin da har Allah yake sawa duniya ta san su. To idan har matsayin su zai sa dan an faɗi gaskiya suna yaƙar gaskiya, ya kamata a ce mu muka fara yaƙar su. Wallahi duk wanda ya kai shi ƙara kotu, kamata ya idan mawaƙi ne mu yanke sauraron waƙarsa kwata-kwata. Idan kuma mai haɗa fim ne ma, mu daina kallon fina-finansa gabaki ɗaya. Inda an yi kowanne yare sun ƙi su ji, sai mu musu irin yaren da suke fahimta. Shine yaren kuɗi da followers. Mu ne followers ɗin nan, duk.
Wanda ya fito ya kai shi ƙara kotu, mu unfollowing ɗin account ɗinsa gabaki ɗaya. Sannan duk wasu ayyukansa, fina-finai ne, fim ne, mu daina kalla. A cikin su ba kowa ne ya tare ya zama mutumin banza ba, akwai mutanen kirki da sauran abubuwa. Kuma akwai waɗanda suka saurari magana, ba su fito sun yi ƙalubale ba, su fito sun yi magana ba. Kowa ya yi magana ta yadda ta dace. To duk wanda zai iya fitowa ya kalli al'ummar yankin nan har ya zo wai ya kai wanda ya faɗi ƙara, gaskiya mu fa al'ummar manzon Allah ne, mu aka saukarwa Alqur'ani. Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Dan komai muka zama mafi alkhairin al'umma ba sai dan muna umarni da kyakkyawa, mu yi hani da mummuna. Daga manzon mu babu wani manzo, shi yasa Allah ya bamu damar mu yi wa junan mu wa'azi. Amma a ce wai a cikin al'ummar manzon Allah wai faɗa gaskiya zama bala'i, wanda zai faɗi gaskiya shine ya shiga tashin hankali. Ina kuke matasa? Ina son ku da addini? A social media ɗinku, duk abin da kake a social media ya kamata ka ba musulunci wannan gudunmawar. Allah ya taimake mu baki ɗaya, kuma muna bayan ka, Abdul Amdaz. Allah ya wuce ma gaba.
Da gaske kaule ku kuka sai faɗan. To ga mai guri ku kaule da shimfiɗan. Sabon jini ku na bi na bi. Gawuna is coming. Da Hausa Nasiru na zuwa. Fita.